Assalamu alaikum. Wato rahotanni da muke samu a inda kuma muka bincike mai tsanani don mu tabbatar da sahihancin labarin shine, wato ƙasar Amurka a lokacin da ta afka wa ƙasar Iran, akwai plan da take da shi a ƙasa, a inda wato bayan ta dama a plan ɗinsu shine za su kauda shi supreme leader, wato Ayatollahi Hussein Al-Khamenei, inda wato suka haɗa plan ɗin bayan sun kauda shi za su shigo da Mahmud Ahmadinejad, tsohon shugaban ƙasar Iran from 2005 zuwa 2013, shi ya shugabanci ƙasar Iran, shi suke so su mai da shi. Wannan abun ya ɗau hankali kuma ya ba mutane mamaki, saboda Mahmud Ahmadinejad bai da alaƙa, bai da wani dangantaka, kyakkyawan dangantaka da ƙasar Amurka ko da ƙasar Isra'il. A asali ma kusan shine wato ya fara fito da kalaman wato irin "death to America", wato mutuwa ga Amurka, mutuwa ga Israel, death to America, death to Israel. Kuma shi fara kalaman cewa zai shafe Israel daga doron ƙasa. To abin ya ɗau ya ba mutane mamaki, inda ita Amurka take son shi zai maye gurbin wato Hussein Khamenei wanda suka kashe. A inda wato a nan a wannan gabar nake so ku fahimci siyasar duniya. An zo wurin a hankali za a riƙa zuwa, abubuwa za su riƙa faruwa wanda za su riƙa justifying abubuwan da muke faɗa, wanda za su riƙa wato tabbatar da abubuwan da muke faɗa, yadda siyasar duniya take. Wato babu maki na dindindin, babu aboki na dindindin, amma akwai maradu na dindindin. Wani lokaci saboda cimma muradinka na siyasar duniya kana iya amfani da makiyinka ma, kana iya kuma kawance da makiyinka ma wanda kai ko adversary ɗinka don ka cimma wannan. Siyasar duniya kenan. To wannan abu da ya faru, mun tabbatar da sahihancin labarin, a inda wato a lokacin da Amurka, duk da ita Isra'il bata na'am da wannan idea din ba, saboda ba sa son Mahmud Ahmadinejad. Shi kamar da na ga muku, shi fito da kalman "zan shafe Isra'il daga doron ƙasa". Mahmud Ahmadinejad yana shugaban ƙasa. To wannan abu ya ba mutane mamaki, saboda abin da ya faru shine a plan ɗin, duk da ita Isra'il bata amince ba sosai, amma da yake Amurka ta yi overriding, ta fi ƙarfinta, dole ta amince da muradin Amurka. To shine bayan an kauda wato Ayatollah Hussein Khamenei, wato za a sa Mahmud Ahmadinejad. To kar ku manta, Mahmud Ahmadinejad yana under house arrest, wato akwai daurin talala da aka mai, duk da ba a bayyane ke ba. To plan din shine a lokacin da aka kawo wannan attack ɗin, bayan an kauda wato Ayatollah Hussein Khamenei, za a wato an kai hari ga gidan Mahmud Ahmadinejad. Target din shine security da suke gadin Mahmud Ahmadinejad a tarwatsa su. To aka samu aka ruguza gidan wanda ake tunani ya mutu, amma daga baya kuma ya fito. To plan din dama shine bayan an kauda Hussein Khamenei, shi Mahmud Ahmadinejad za a sa. To daga baya kuma, bayan wannan abu ya faru, shi ma wurinsa da aka kai attack dan attacking ɗin IRGC da suke gadin ɗinsa, to abin har ya shafe shi. To bayan kuma an fitar da shi da ransa, kuma maganan sai ya mutu, maganan gaba ɗaya sai mutu, a inda aka ce Mahmud Ahmadinejad sai nuna kuma gaba ɗaya ma baya tare. To yadda aka yi har Amurka take so ta sa shine mutane suke tambaya. Akwai irin su wato Rabiu Haya wanda sun ta turo min, a inda suka ce da Allah in yi bayani a kai, wannan irin cin amana kenan wanda Mahmud Ahmadinejad ya yi wa ƙasarsa. To wannan dai ba za mu abin da ya faru shi nake son ga muku sahihin abin da ya faru. Wato a dama dole a samu power vacuum bayan an kau da shugaba. To su kuma a Amurka wanda suke so kenan. To abin da zai ya kamata ku tambaya, me yasa Amurka take son suke son sa a Mahmud Ahmadinejad, mutumin da yake cewa "death to America", mutumin da yake cewa zai shafa Amurka daga, zai shafa Isra'il daga doron ƙasa, mutumin da a lokacin da aka yi yaƙin juyin juya hali na Islamic Revolution yana student, shi ya jagoranci garkuwa da jakadun Amurka a embassy, jakadun ofishin jakadanci na Amurka a Tehran. Shi ya jagoranci wannan wanda aka yi garkuwa da 'yan Amurka, wanda har ya haddasa a lokacin Jimmy Carter, Jimmy Carter ya tashi wani operation, Operation Eagle Claw, wanda ba su ci nasara ba, wanda haka da ya sai da Ronald Reagan ya hau mulki in 1981, aka yi diplomasiya, aka saki wannan fursunonin, sai da suka yi kwana 444, wajen su 56. To amma Mahmud Ahmadinejad yana ɗalibi a wani lokaci a 1979 da aka Islamic Revolution. Su ne ɗaliban da suka ba da gudunmawa wajen Islamic Revolution. Sannan wato abin mamaki ne, sannan kuma shi ya fito ya ce babu wannan kisan gilla da aka yi wa Yahudawa, ƙarya ne, wato Holocaust da aka yi. Akwai Holocaust wanda Hitler ya kashe Yahudawa su miliyan 6. Mahmud Ahmadinejad ya ce ƙarya ne, ba wani kuɗi da za a ba su, kuma ƙarya ne. To akwai abubuwa da yawa wanda ake mamaki, to me yasa suka so shi? To abin da yasa suke son, Amurka take so, to wannan shi dama ya kamata ku fahimta, na san ku ɗaliban ilimi ne. Abin da yasa suke son Mahmud, ba wai san shi Mahmud Ahmadinejad da suke ba Amurka din, a'a, so sun san kuma shi ɗan tsatsuran ra'ayi ne, ba ma moderate ba ne, tsatsuran ra'ayi ne, kuma yana da alaƙa da Islamic regime din sosai. Wato abin da ya sa daga baya wato shi Mahmud Ahmadinejad ya zo ya samu matsala da gwamnatin Hussein Khamenei, ya samu matsala sosai. To kafin mu faɗan, za bari mu ba da tarihinsa a taƙaice, annan za ku fahimci wato matsalar da ya samu. Mahmud Ahmadinejad an haife shi a 1956, inda ya taso a Tehran, kuma daga gidan malamai ya taso, yanan ya karatunsa har ya tafi Tehran University, inda ya karanta transport technology. Daga nan a lokacin Islamic Revolution ya shiga wato ɓangaren Basij, inda yana ɗalibinsa, kuma ya taimaka wajen Islamic Revolution. Ya shiga IRGC a volunteer, as volunteer. Daga ya abin nan, so ya zo ya zama instructor ma a wannan ɓangare na Basij da sauransu. Har ya zo ya shiga siyasa, ya zama gwamna sau biyu, ya yi mayor na Tehran. Daga mayor na Tehran ne ya nemi ya takarar shugaban ƙasa a 2005, a inda ya kara da wato Hashim Rafsanjani, inda wato Hussein Khamenei ya ba da goyon baya, wato Ahmadinejad ya ci, ya doke wato Hashim Rafsanjani a 2005. A 2009 Khamenei ya kuma mara masa baya, inda wato suka yi takara da shi da wato Hassan Musavi, inda ya doke Hassan Musavi. To da doke Hassan Musavi da ya zo da takaddama da sauransu, amma duk da haka dai da yake shi Khamenei yana bayansa, ya samu ya abu na. To bayan ya ci wannan, sai ya fara samun matsala da wato Ayatollah Ali Hussein Khamenei. Ya fara samun matsala da shi wajen 2009 zuwa sama zuwa 2013, a inda wato ya cire minista na intelligence, na ɗan bayanan sirrinsa, wanda kuma shi ɗan gaban goshin Hussein Khamenei ne, inda Hussein Khamenei ya overruling, ya dawo da shi. Nan suka fara samun matsala da Ahmadinejad. Sannan kuma suka zo wasu decision ya zo baya sauraron Ahmadinejad. Ahmadinejad ya so ya mai da kansa ministan petroleum. Hussein Khamenei ya countering, ya ƙi sa hannu ya mai da shi petroleum minister. Suka ta samun matsala. To wannan matsalar da suke samu, ya so shi ya sa Amurka take so ta yi amfani da shi, tunda ai ya san ya sa ya kuma ga ɗaurin talala da aka yi mai. To ya sa matsaloli da yawa da Hussein Khamenei, shi yasa Amurka take so ta yi amfani da shi. "The enemy of my enemy is my friend," abinda Sun Tzu, General Sun Tzu ya ce kenan, maƙiyin maƙiyina abokina ne. To abinda Amerika ta yi amfani da shi wannan theory din kenan, duk da ba sa shiri da Ahmadinejad, amma shi kuma Ahmadinejad baya kuma shiri da Islamic Republic, ba kuma Islamic Republic baya so bane, a'a, baya shiri da Khamenei saboda matsalar da suka duk da Khamenei shi ya ba mara masa ba har ya ci nasarar zaɓe a 2005, ya ci nasarar zaɓe a 2009, har ya kai 2013, a inda ya kuma fitowa takara, a inda suka gwabza da Hassan Rouhani a 2013. Hassan Rouhani ya make shi, ya ci nasara. To a tun daga lokacin shi Ahmadinejad, tun daga wani lokaci suka samun matsala da Khamenei, ya zo yana sukan gwamnatin wato Hussein Khamenei. To wannan abun su da suka hango shine suka ga to a ga mai sukan shi ma dan tsaron ra'ayi ne, inda wato yake kuma sukan gwamnatin, bari su yi amfani da shi. Dalilin da sake suke so su yi amfani da Mahmud Ahmadinejad, duk da kuma wato abin bai yiwu ba, inda aka kawo wannan attack ɗin, sun ɗauka za su yi wa Iran gwamnati Islamic regime kifaɗiya ko za su yi mata kwabda, a inda kawai shi Ahmadinejad ɗin sai taking over, a inda kuma abin da yake akwai structure sosai a ƙasar Iran, a kifar da regime, Islamic regime zai wahala. Duk rugurgujewar da za a yi wa Iran, in dai wannan regime ɗin IRGC suna nan, to zai wahala dama, sai dai ko a zo ta ground invasion da sauransu, irin abin da ya faru a Iraki. To wannan abu da ya faru kenan, inda shi har yanzu ma ba da jirga gare shi wato shi Mahmud Ahmadinejad ɗin ba. Wannan abin da ya faru kenan, wanda yake da kamar da na ce muku, wannan theory ɗin wanda General Sun Tzu dan China wanda ya faɗa, ya ce, "The enemy of my enemy is my friend," maki maki na abokina ne. To abin da America suka amfani da shi kenan wajen neman su amfani da Mahmud Ahmadinejad ya riƙe Iran, wanda sun san cewa idan ba irin su Mahmud Ahmadinejad ba, bayan Khamenei ya kauce, wato ana buƙatar irin su Mahmud Ahmadinejad wajen riƙe Iran. In ba haka ba, ba iya.